Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai, haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata.
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba da
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Kadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko?
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce ungo.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Eh, ka kula.
Ina kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita.
Haka ne.
To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita. Kaka ji ɗan iska sai kace shi ne mai gidan. Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Na haula ha security. Kai ba san ƙarshe shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wannan.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Kai ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa, me yake faruwa ne?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke, ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan aikin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Gaimo zai iya yin komai, don haka shi nake zargi da kashe wannan yarinyar.
Kar ka ɗaukar wa kanka alhakin ɗaukar rai ko da da kiyashi ne. Duk ran da ka kashe, sai ranar gobe alkiyama wannan ran ya je gaban Ubangiji ga.